Ne mun ƙi mu bi Allah, mun bi son zuciyarmu, sannan kuma mun ƙi mu riƙe amana. Bari in ba ku misali. Yanzu da za a ce ga wani mutum yana da naira miliyan 50, miliyan 50, sai ya ɗauki miliyan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, sai ba wa mutum ɗaɗɗaya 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 cewa su je su yi kasuwanci. Da Allah, jarin miliyan 1 ai ko ba komai dai an ɗan samu ai ko? Ai dai zai riƙe mutum dai da shi da matarsa guda ɗaya da 'ya'yansa biyu ko uku ai ko? Ko mata biyu ne aƙalla. Tambayar da za ka yi, miliyan 50 ɗin nan mutum nawa ta samarwa da aikin yi? Mutum 50. Mutum nawa? 50. Yanzu don Allah, idan aka tsame talakawa 50 a cikin anguwa, aka ba su jarin nan su je su juya, an rage ko ba a rage ba? Tsakaninku da Allah, yanzu da za a ɗauki miliyan 50 ɗin nan a raba mutum 50, mun yarda dai cewa lalle sun samu jarin da za su juya. Ina mai rantsuwa muku da Allah, da ƙyar a samu 1 bisa 50 ɗin nan su dawo da abin da aka ba su tsakaninsa da Allah ba tare da an samu wata matsala ba. Haka ne, Baba Ibrahim, ko ba haka ba ne? Wallahi da wahala mutum biyar ko goman cikinsu su dawo da miliyan ɗaɗɗaya ɗin nan a cikin shekara guda suna juya ba tare da an sami mai ba, an samu matsala ba. Wani da kuɗin zai je ya bugo bazawara. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ba kuɗinsa ba ne, ya san ba kuɗinsa ba ne. Ba ma amarya ba, bazawara wallahi zai je ya ɗauko. Ka taba ya ce dan haka ma na ɗauro mai sauƙin kuɗi aka rama kalla. Wai shi hakan ba har yanzu yana ga yayi abin da ya dace. Ka gani? Na rantse muku da Allah, da wahala mutum 40 ko mutum 10 su tsira da wannan, mutum 40 duk za su watsa kuɗin ne. To in na ce muku akwai wanda sun yi irin haka, irin haka, irin haka, har sun haƙura sun rabu da mutane a cikin masu kuɗinmu, wallahi wallahi kar ku yi mun musu. Akwai su da yawa wanda mu wasu suna gaya mana, suna ce mana, "Malam, to ya zami? Ka ɗauko mutum ka bashi, ka ce ku zo ku ci arziki, ya je ya cinye arzikin shi kaɗai, ya kashe kansa, kai ma ya kashe ka. Ka sake lalubo wani ka ɗauko shi, ka sake ɗauka ka bashi, shi ma ya kashe, ya kashe ka, ka sake ɗauko wancan." Haka fa muke ta tafiya fa. Don haka kowa sai ya gwammace gare ya kwantar da kuɗinsa a cikin akawun ɗin shi. Ku yi ta kuka, kuna bala'i, kuna kwarmato, ko ko gezau. Barin ƙarasa kawai. Wallahi tallahi ko a jiki, saboda ya san duk tausayinku da ya ji, in ya zo ma ya taimake ku, ba za ku tsaya ku yi abin ba. Amma ina mai rantsuwa muku da Allah, akwai masu kuɗi waɗanda Allah ya bawa dukiya suke da zil na su taimaki mutane wallahi. To amma in dai irin taimako ne na yanzu, to sai dai su taimaki wasancan, su kuma su kwanta su mutu, amma dai ba za su ba su kuɗin su dawo da su yadda ya kamata ba. Shine matsalar. To kaga yanzu fa wannan miliyan 50 ne muka yi magana fa cewa za ta ɗauke wa mutum 50 talauci. In an ga dama ana iya raba ta ga mutum 100 wallahi, 500,000 biyar. Akwai sana'o'in da da yawa idan aka baka 500,000 an baka jari wallahi. Wallahi tallahi, kaga ta ɗauke wa talauci wa mutum 100. Wannan mutum ɗaya ne zai iya wannan. Akwai masu miliyan 50 50 a cikin mu, Allah ne kaɗai kaɗai ya san adadin su wallahi. Suna nan a kwance a cikin akawun ɗinsu, suna nan a kwance. Saboda in ya ɗauka ya baku, ba za ku riƙe ba, cinyewa za ku yi. To shi yasa dole ne sai mun ji tsoron Allah, kuma sai mun dawo cikin taitayin mu, sannan sai rayuwa ta yi kyau. In ba haka ba, to wallahi haka za mu ta tafiya. Dan haka ga masu arziki nan kaca kaca a cikin mu, kaca kaca masu kuɗi wallahi. Kai daga ganin yadda wani yake, kai ka san akwai kuɗi a hannun shi. To amma za ka zo kai ta jawabi, sai ka gama jawabi sai ce, "To akramaka Allah, na ji jawabanka, wallahi ni ma da ka ganin nan wallahi lallabawa nake yi." Dole ya ɓoye ma, ya nuna maka bashi da shi, fama nake nema. Ya yi ta maganganu, ka ya gama ɗauko 2,500 ya baka, ya ce ka hau mashin ka koma. Iyakacin tsakaninka da shi kenan. Wannan mai ƙoƙarin kenan ko malami ka gani. Allah ya shirye da mu.